Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta nuna damuwa kan matsalar hauhawan farashin kayayyaki fuskanta a Najeriya. Ƙungiyar ta buƙaci mahukuntan ƙasar da su gaggauta ɗaukar matakan tallafawa al'umma domin rage masu wahalhalun da suke fama da su. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta ce abin damuwa ne kan yadda wasu al'umma suka fara zanga-zanga sakamakon mawuyacin halin da suke ciki. Ta ce yadda mutane suka fara harzuka na nuna cewa tura ta kai bango, kuma ishara ce ga mahukunta su ɗauki matakin gaggawa domin gudun kada al'amura su gagari kundila. Ta buƙaci gwamnati da ta gaggauta ɗaukar matakan tallafawa al'umma don rage musu raɗaɗi. Haka kuma majalisar malamai da limamai a jihar Kaduna, a yayin wani taron manema labarai da aka ta kira, ta ce mawuyacin halin da al'umma ke ciki ba zai misaltu ba. Mamba na majalisar malaman Sheikh Idris Muhammad Sabon Gari ya ce abin ba daɗi. Babu yadda za a iya kwatanta halin da al'umma ke ciki, domin duk inda ake zaton lamarin to ya wuce nan. Majalisar malaman ta ce al'ummar Najeriya sun galabaita ne sakamakon janye tallafin man fetur. Ƙungiyar ta ce 'yan kasuwa ma na da alhakin halin da ake ciki.